Mu ma muna cikin tsangwama, mu ma ana kashe muna mutane, ba Kiristoci da ake kashewa ba. Mu an fi cuta muna bisa ga kowace al'umma a Najeriya, domin dukiyarmu a bayyane take ana gani, kuma hanyoyin da muke bi mu dama makiyayi yana yawo ne don neman ciyawa da ruwa. Mun sanar da su cewa mu ƙungiya ce ta makiyaya, kuma mu masu kare haƙƙin makiyaya ne, kuma mu ba mu tare da 'yan ta'adda, ba mu kuma goya musu baya, sannan kuma ba mu tare da masu goya musu baya, sannan kuma mu masu yaƙi da su ne, sannan mu ba su bar mu ba. Domin yanzu haka mutanenmu da aka kashe, in ma ka yi ƙididdiga daga shekara ta 2015 zuwa 2025 ɗin nan, mutane 18,000 da 'yan kai duka an kashe muna su. 'Yan ƙungiyarmu na Miyetti Allah makiyaya daban-daban a cikin jihohi 17, mutanenmu 1,298,802 duka an yi displacing ɗinsu, an raba su da muhallansu. Wasu ba sa inda suke, wasu ma na cikin wasu ƙasashe. Haka kuma shanaye 1,114,519 duka an kakkashe su, ko an anshe su, ko an sace su ga ɓarayin shanu. Gidaje da 87,443 an ƙona su ƙurmus. Mutanenmu, shugabanninmu na Miyetti Allah na jihohi, akwai shugabanmu na jihar Kogi har guda biyu da mataimakinsu duka an kashe su. Alhaji Sha'ibu Suleiman state chairman ne na Miyetti Allah na Kogi State. Alhaji Jalido shi ma state chairman ne na Kogi State na Miyetti Allah. Alhaji Bello Gegu vice chairman ne na state na Miyetti Allah. Duka 'yan ta'adda sun kashe su. Haka Alhaji Hussaini Muhammad, chairman ɗinmu na Nasarawa. Haka chairman ɗinmu na Katsina, Alhaji Suraju Mai Rana, a watan 2 aka kashe shi wannan shekarar. Haka Alhaji Idris Abubakar, chairman ɗinmu na Kwara State, shi ma an zo har gidansa an kashe shi a cikin Ilorin. Deputy National President na Miyetti Allah, Engineer Manir Atiku Lamido, shi ma an sace shi, ya taso daga Katsina zai zo Kaduna, har yanzu babu labarinsa tun kusan shekara 2. Cikin shekarar nan mun haɗu da 'yan majalisun Amerika da dama, kuma mun gaya musu wa muke. Bayanan da muka yi da su a nan duka sun fahimce mu, sun fahimci mu masu kawo ci gaba ne a ƙasa. Ba mu da dabbobin da muke kai Amerika, ba mu da wani abin da muke hulɗa da Amerika. Muna so a san gaskiya abin da yake ciki. Mu ba mu damu da komai ba. Ko an ce kar mu je Amerika, me da mu ko dola ma kace kan mu gani, ba ruwanmu da dola. Ba ma sai da shanu a dola ai.